Wadda ta ci mutuncin 'yan Kano ta yi nadama kuma ta nemi afuwa akan abin da ta yi. A jiya ne dai idan kuna tare da mu muka kawo muku wannan labari na wata 'yar TikTok mai suna Hafsa wadda ta wallafa wani bidiyo akan mazan Kano da matan Kano. Inda Hafsa ta fassara mazan Kano da cewa ba sa iya gamsar da iyalinsu ta fannin jima'i, har ma ta kira mazan da cewa su tamkar tale-tale ne. Haka zalika kuma ta ƙara da cewa mazan Kano ba sa ba wa matansu abinci, sannan babu abin da suka iya sai yawan aure-aure da yawan sake-sake. To bayan Hafsa ta gama wanke mazan Kano sai kuma ta koma kan mata, matan ma kuma matan aure, inda ta ce matan aure a Kano sun fi 'yan mata yawon banza, wato dai matan auren Kano 'yan iska ne, in ji Hafsa. Hafsa ta ƙara da cewa abin da ta faɗa akan matan auren Kano cewa sun fi 'yan mata yawon banza, idan ƙarya take Allah ya tsine mata albarka, kamar yadda ta faɗa. To daga nan ne kuma sai wani malami kuma ɗan jarida wato Abu Aisha wanda ya shahara a shafukan Facebook da YouTube ya fito ya mayar mata da zazzafan martani inda ya ce tsinuwar da ta yi wa kanta Allah ya tabbatar da ita a kanta. To Hafsa dai bata ji daɗin wannan martani na malam ba, inda ta dawo ta sake yin kira ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam akan su shigo su bi mata haƙƙinta akan abin da malamin ya faɗa. To daga ƙarshe dai a yanzu Hafsa ta yi nadama kuma ta fahimci cewa waccan magana da ta faɗa akan mazan Kano da matan Kano ba daidai ba ne, don haka ta nemi afuwar 'yan Kanan ga kuma saƙon nata.
Don Allah da manzansa, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, idan za ka roƙe shi abu da babban ƙoƙo, ka roƙe shi kai tawassali da sunayen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina gaggawan biya maka buƙatunka, kana cin wannan tabarrakin. Mu ma ɗan adam muna son mu yi amfani da wannan koyin. Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Ban yi wani abu don in ciwa wani mutunci ba, ban yi wani abu don in tozarta wa wani ba. Juya min bayanai na aka yi, canza min lafaza na aka yi, murɗa min zance na aka yi. Wallahi, wallahi, wallahi so uku na faɗa. Ba haka nake nufi ba. Ban faɗi wani abu don in ci zarafin wani ba. Juya min magana ta aka yi. Don Allah, don annabi ku yafe min abin da na yi muku. In na yi muku laifi, na ɗauka na yi laifi. Amma ina neman tuba a gare ku. Allah ma muna yi masa laifi. Mu nemi tuba a gare shi kuma ya yafe mana. Duk abin da ka aikata wa Ubangiji, in dai ba shirka ka aikata ba, ko wani abu, ko shirka ka aikata, in dai har ka tuba, Allah yana yafe maka. In dai har ka tuba kafin ka koma gare shi. Ina neman gafara gare ku. Ina neman gafara gare ku. Ku tsaya kuwa abin nan ba kyakkyawan zato. Ba addini na taɓa ba, ban ci zarafin wasu 'ya'ya mata ba, canza min zance na ya kai. Dan Allah dan annabi masu ilimi su shigo wannan abun. Dan Allah dan annabi. Wannan suka san suna ƙaunar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su tsaya su fassara wannan lamarin. Su tsaya su fayyace wa mutane wannan abin yadda yake. Ba haka nake nufi ba. Ban yi wani abu don in ci zarafin wani ba. Hasali ma ni da rabi da gaskiya ta a ciki, rabi kuma da wasa na a ciki. Ban ci zarafin wani a ciki ba. Dan Allah da manzansa ina neman gafarar ku. Ku bar wannan maganar yadda take. Ku daina yawan tsine min albarka, kuna yawan yin wannan abu. Duk da dai wancan bawan Allah shi ya janyo min wannan abun da ake mini. Amma fa duk abin da ka wa ɗan wani, kai ma fa sai an wana ka. Kuma za mu tsaya ranar shaida, za mu tsaya ranar tsayuwa. Tun da wannan abin ya faru, gabaki ɗaya na rasa me yake min daɗi. Dan Allah dan annabi duk wannan abu ya faru a gare shi, ku dinga mai kyakkyawan zato. In dai ba addini ya taɓa ba, ko ya ci zarafin wani ba, Ko zarafin wani ya ci mutum, ko kama shi ko hukunta shi, ai akwai hukuma. Me yasa aka naɗa hukuma? Me yasa? Why? Za ka zo ku dinga zagi na akan abin da ba shi ne ke nufi ba. Dan Allah ku misalta wannan abun, in kai ka aikata wannan abun, za ka so a yi maka haka? Ɗaya kenan. Ni ban ce ban fi ƙarfin hukuma ba. Na yi ba daidai ba a hukunta ni. Ba haka nake nufi ba wallahi. Ku bibiye zance na, akwai masu ilimi a cikin wannan zancen. Ya yaɗa abin da ba shi nake nufi ba. Wanda ba su fahimci abin ba su kuma sun je sun daɗa yaɗa abin da ba hakan ba ne. Wallahi, wallahi ban san cewa shi malami ba ne. Yanayin lafazan da ya fito ban taɓa jin malamin da ya yi wannan lafazan da ya fito ba. Ina malamanmu? Haka kuke yi? Ba haka kuke yi ba. Ba haka kuke kawo mutum kuna tsine mai ba. Idan da kuna tsine wa mutum kuna tasa shi a gaba ba za a shiryu ba. Kuma ku tabbatar da cewa in ba ku haifa ba za ku haifa. Duniyar nan akwai wanda har yanzu akwai lokacinsa a gaba. Idan ka aikata abu, a ja ka ai maka hukunci, in na hukuntawa ne, in na shawara ne a baka shawara. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah da manzansa, ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku dubi domin ni, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake son ku. Ina son in ci darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku bar maganan nan, Allah shi zai mana hisabi, dan ni ba haka nake nufi ba. Allah ya ga zuciyata, Allah ya san me nake nufi. Allah ya ga zuciyata, ya san me nake nufi. A bar shi ma na yi kuskure, na ɗauka na yi kuskure. A ja ni a min nasiha, in na hukunci ne a hukunta ni. Amma dan Allah dan Annabi, in ƙanwarka ce ta aikata ba daidai ba, ko da kisan kai ta yi, za ka bi unguwa layi layi kana tsine mata, sai dai ka kama hannunta ka kai ta gun hukuma. Sai dai ka rufe maganar, ƙarshe ba ka ce za ka ɓoye ta. Idan ƙanwarka ce ta aikata haka, a matsayin shi na malami, malami ya fito ya aikata wannan abun. Wallahi yanzu ina tunanin wai shin malamin ne kuwa? Ban fi ƙarfin hukunci ba, ya tasa ni duk abin da zai mun, ban fi ƙarfin wannan ba, tunda shi malami ne. Sannan ku kanku babban tunani. Akwai mai ilimin da jahili ne baya amfani da iliminsa. Akwai jahilin kuma da za ku gan shi tamkar mai ilimi. Dan Allah dan Annabi, ina neman gafaran ku, ban yi wani abu da niyyar ciwo wani mutunci ba. Ku tsaya ku yi min babban fahimta, ku yi min babban kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato. Ina muku tambaya guda ɗaya don Allah. Tambayar da nake ci gaba da yi a gare ku. Wancan mutumin shi ya je ya haɗa abin da ba shi nake nufi ba. A ji a saurari maganganu na, ba haka nake nufi ba. Hasali ma ina bakin 'ya'ya mata ne. Ina tare wa 'ya'ya mata matsalar da suke shiga ne. Ina malamanmu, ina malamanmu, ina masu ilimi. Da sanin ya kamata, da sanin cewa ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya same shi. Idan ba a gyara, ba za a taɓa ganin daidai ba. Da na yi laifi, a bar shi na yi laifi, ya ja ni ya min nasiha. Ya ja ni hukunci ne a hukunta ni. Ya ja ya ɗora ni a midiya, ya gama tsine min albarka. Tambaya ɗaya da zan yi shi wannan malami. Ba wanda ya fi ƙarfin ɓanna, ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya faru a gare shi. Da ni da na aikata wannan abun ban kira wani na tsine mai ba. Ban zo na taɓa addinin musulunci ba. Ya kamata ya min kyakkyawan tsammani, ba haka nake nufi ba wallahi. Na rantse da wannan ya halicce ni, ba haka nake nufi ba. Ban taɓa yaya mata ba. Ya canza min magana ne, ya juya min magana ne. Ba haka nake nufi ba. Yanzu shi a matsayin shi an ce malami ne, ni ban san shi ba ma, ban san cewa malami ba ne. A tunanina ne wa malaman mu kyakkyawan zato, ban taɓa jin sun tsine wani ɗan adam ba. Malam Gadon Ƙaya yana fitowa yana wa'azi, ban taɓa jin ya tsine wani ba.
Malam Daurawa yana wa'azi har zagin su ake yi. Ban taɓa jin sun zo sun tsine wanda ya zage su ba. Akwai wacce ta zagi Malam Daurawa, fitowa ya yi mata kyakkyawan zato, ya yi addu'a Allah ya shirya ta. A jani a hukunta ni laifi na yi. Ya bi ya tsine min. Yanzu idan ‘yarsa ce ta yi laifin nan, don Allah don Annabi, wannan hukuncin zai mata ko janta zai yi ya mata faɗa ko ya mata duka? Don Allah idan ƙanwar ku ce ko ‘yar ku ce wannan abin da ya faru, ya haɗa za ku duniya ta gani ko rufe abin za ku?